Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel na Mai Addu'a Medicine. Ina mana fatan alkhairi kamar kullum yadda aka saba, da fatan Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. A yau farin ciki ne da murna da shigowa sabuwar shekara. Ba mu samu daman yin bidiyo na shiga sabuwar shekarar 2020, wata shekara 2022. To, ga wata aya da ta yi adadin wannan shekara na 2022, duk wanda ya ɗauka yake yin adadinsa, ko da kullum ne zai yi wannan 2022. Wato ayar ita ce: "Ala ya alamu man kalaka wa huwa latiful kabir, ala ya alamu man kalaka wa huwa latiful kabir", sau 2022. Zaka iya yi, zaka iya bayarwa a maka ka biya abun sadaka adadin kwanaki da ka iya ɗauka. Za ka iya ɗauka kuma daga yau har shekarar ta fita ma, duk ba laifi ba ne. In akwai sahibu zikiri, to zai iya yi kullum ma. Wannan ba ani ɓata lokaci ba ne dangane da shi. Sannan mun ba da shi ne dangane da duk wanda yake neman aiki ko kuma yake son promotion a gurin aikinsa ko ci gaba dai a wannan shekara. In kana nema, to wannan wuri in ka ɗauke shi, insha Allah za ka ga biyan buƙata cikin ikon Allah da yardar Allah, alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ga masu bugo mana waya, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke, musamman ta WhatsApp na ƙasashe daban-daban na Afirka da suke mana magana ta WhatsApp. Muna muku fatan alkhairi da gode muku. Sannan dan Allah, duk wanda ya san yana da buƙatar a masa istihara, ana dan ba da abun sadaka. Ganin cewa yanzu gaskiya istiharan suna min yawa, ana samun adadin da yawa, ba na samun daman yi ni kaɗai, sai da wanda suke taya ni, abokanai na almajirai. Kaga kuma ya kamata a ce ana dan ba su abun sadaka. Da fatan Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. Mun gode da tuntuɓar cibiyar mu ta Mai Addu'a Medicine. Masha Allah.